Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. So sunana Jabir Umar Adam kamar yadda muka saba. So a wannan bidiyon za mu bayani yadda ake fixing na issue na abin da Helios testnet yake nunawa kan cewa you are not eligible for menene ɗinsu dai, for criteria ɗinsu, wanda zaka ga ainihi kuma a farko da muna participating a ciki. To sai ya zama na cewa daga baya kuma wasu wallet ɗin suna fuskantar wannan issue ɗin. So currently dai yanzu suna aiki akan airdrop ɗin. To amma not only this airdrop, any airdrop you are participating on it, you can follow this step to report your issue. Duk wani project da kake yin participating a airdrop nasu, sai ka fuskanci irin wannan matsala ɗin, ko wani waje baya yi, kana so kuma kai amfani da shi domin yana ɗaya daga cikin criteria na wannan airdrop ɗin, kai kuma sai ya ƙi, to za ka iya bin wannan step ɗin da za mu ba da, wanda a cikin insha Allah za su gyara ma issue ɗinka matuƙar ba ka karya musu doka ba. So abu na farko shine ka tabbatar kai following channel namu na Telegram. Muna ba da abubuwa na ilimi da suka shafi kimiyya da fasaha, har ma abin da ya shafi airdrop information ko kuma update haka. So don haka zan sa mana link ɗinta a description wannan bidiyo, sai mu je mu following. So kamar yadda na faɗa, za mu practical ne akan Helios, saboda su ne suke ba da wani matsala wanda da yawa idan muka zo, idan muka shiga za mu airdrop ɗin, sukan nuna mana wannan rubutun. Kun gani? "Wallet does not match verification criteria on any supported chain. We are making some checks to make sure your account is not a bot. You need to use real wallet with kaza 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 har zuwa can." So kuma an yi na shi na mana bidiyo yadda ake yin wannan airdrop din tun a farko. So kun ga wallet din ce kuma, amma ake cewa wai ban cancanta da dokokinsu ko kuma ban yi meeting criteria nasu ba. So don haka za mu je mu ga yadda ake gyara wannan issue din. Abu na farko da zaka fara yi, ko ma wani irin airdrop kake participating ka samu matsala, shine ka tabbatar ka capture screenshot na wannan issue din. So kun ga yanzu na yi screenshot, sannan kuma sai na zagaye shi domin su fuskanci ina ne nake so na isar da saƙon issue ɗina. Kun gane ba? So na farko kenan, ko ma wani irin airdrop ne, sai kai screenshot na wajen. So sai mu fita, sai ka je ka nemo Discord ɗinka, sai ka shiga cikin server ɗin wannan project ɗin da kake participating wanda yake baka matsala ɗin. Wannan shine abu mafi sauƙi da zaka yi reporting issue ɗinka na kowane irin project da kake participating. So bara na koma baya. So yanzu za mu yi wannan. Kuma kamar yadda na faɗa, account ɗina ne na Helios wanda suka dakatar min da shi, alhalin kuma ina amfani da shi tun da daɗewa. So zan zo na nemo server ɗinsu kamar haka. Kun ga ga server ɗin Helios nan, na shigo kamar haka, Helios Blockchain. Idan muka zo za mu ga akwai wannan, za mu nemo server da take amfani da ticket. So a nan za mu je mu nemo, za mu zo ƙasa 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 kamar haka. Ko ma wace irin channel ne ka je ka nemo, za ka samu wannan ticket ɗin, support ticket. Kun gan shi na? Idan ka shiga support ticket kamar haka, zai buɗe mana nan. So idan ya buɗe mana, sai ka zo ka nemo inda aka ce open ticket ɗin nan. So kana buɗewa, so kun gani na riga na already na buɗe ne, to amma ba zan ƙara buɗe wani ba, saboda ba kada ka buɗe, ba zai ma barka ka buɗe biyu a time ɗaya ba, sai dai an baga an gama da wancan matsala ɗin. In ka samu good result, sai su ce ka yi closing wannan ticket ɗin naka. So sai ka yi closing, sannan shine za ka iya buɗe wani. So don haka idan ka zo ka danna open, sai ka koma baya, za ka ga ga ticket nan a farko. Kun ga yanzu ma sun bani amsa akan tambayar da na yi, duk da cewa ban zo na duba ba. To sai ka shiga, kai ma za ka ga ticket ɗin a sama kamar haka. So sai ka shiga, ba ma iya wannan ba, ko ma wani irin airdrop kake yi. So kun ga ga inda na zo nan a farko nan, za su ma welcome zuwa wannan chat ɗin da suka ba da. Kun ga anan na ce musu, "Firstly, I have started participating on the Helios testnet. I have created video guide how to participate on Helios testnet." Sai na sa musu screenshot na bidiyon da na yi. Kun gane ba? So sai na zo ƙasa. Bayan na zo ƙasa, sai na ce, "But now when I try to connect my wallet, is showing my wallet is not meet verification criteria." Sai na ɗauko wannan screenshot ɗin, sai na sa musu shi kamar haka. Kun gani? To sai ya zo nan wajen, shi kuma da ya zo ya karanta, shi wannan community moderator ɗin nasu da ya zo, ko in ce community manager ɗin su, duk da ya danganta da yanda suka kira shi. So idan ka zo, shi kuma da ya zo ya duba wannan information ɗin wanda na ba da na wannan reporting na issue ɗin da nake fuskanta, sai ya zo ƙasa, sai ya ce min, "Send your wallet address." To sai na sako ƙasa. Ni ya daɗe da min message ɗin ba. In kuka lura, shi tun 7 na safe ya min magana. To amma ban lura ba ni kuma sai 7 na dare.
Sai na ce ok, sai na je na copying address ɗina, sai na tura masa. Bayan na tura, sai ya je ya duba. Bayan ya duba, ban sani ba ko ramawa ya, saboda na ki tura masa da wuri. Tun daga 7 ɗin bai ƙara kula ni ba, sai da na yi masa magana ƙarfe 9, a ƙarfe 12:53 na rana. Sannan shi kuma ya kula ni a cikin ƙarfe 10 da minti 2 kenan. Ok, ƙarfe 9:40 kenan ya kula ni kuma. So sai ya ce min, "You have access to the testnet. Please close the ticket if you don't have further complaint." Sai ya ce min yanzu an riga an yi fixing wannan issue din, yanzu ina da access da wannan testnet din, don haka zan iya komawa na ci gaba da participating. Don haka idan har ba ni da wani complaint da nake so na yi, to na yi closing ticket din. Sai na ce kuma, "The bridge site is not working again." Sai na ce idan na je na shiga ɓangaren bridging kuma baya aiki. To kun ga amsar da ya bani. Sai ya ce, "The testnet is under maintenance, check dev announcement." Sai suka ce wannan ɓangaren shi kansa testnet din yana under maintenance, suna kan wani aiki ne. Na haka zan iya duba wannan announcement din na dev din, a nan zan samu duk wani information. To duk wani project da kake participating, zaka iya zuwa ka yi bi irin wannan step din da muka bi, sai ka je ka samu wannan abun din. To yanzu kun ga mun riga mun gama. Yanzu abin da ya kamata zan yi, zan ce masa to na gode da amsar da ya ban. Yauwa, yauwa, gashi nan na ce, "Thank you for your support." To shikenan, sai na tura masa. To yanzu ya gama bani duk abin da nake so, an gyara mu matsala ta. Sannan za mu jira su gama maintenance nasu. Idan testnet ɗinsu ya dawo ready, sai mu ci gaba da aiki da shi. To abu na fa gaba da zai kamata na yi shine ne closing wannan ticket ɗin, saboda mun riga mun samu good result da suka bamu. So sai mu koma baya kamar haka. So idan na zo, zan koma wajen support ɗin nan, ina tunanin ok, zan koma can ɗin dai, saboda yanzu bai bani option ɗin yadda zan yi closing ɗin ba. To amma bara na shiga nan. Ok, gashi nan a farko, kun gan shi nan. Sai na zo na danna close kamar haka. So kowane irin project ne shine zaka bi kamar haka. Kun ga yanzu sun ce mana, "Are you sure would like to close this ticket? You would like to close this ticket?" Sai in ce close kawai, ai an gama, tunda mun samu good result a abin da muke so mu tambaya. So don haka zan yi close kamar haka. So duk wanda yake fuskantar issue, ba iya project ɗin Helios ba, kowane ko all airdrop da kake participating, so ka je ka yi duk wata matsala da kake fuskanta, ka biyo wannan tsarin da muka bi, a kalli bidiyon a hankali, sai ka je ka duba. Kun ga gashi nan sun ce, "Ticket closed by Jua team." So shikenan, mun riga mun gama. Wannan shine yadda ake participating, ko in ce ake warware ko ma wace irin matsala kake fuskanta akan airdrop din da kake participating a ciki. So mu kasance da ku a wani sabon bidiyo. Idan kuma kana da tambaya, ka antiyo mana ita a comment section. Na gode.